Salamu alaikum masu kallo, sunana Adaobi daga Queen Amina TV. A cikin darasinmu a yau zan yi fada abin da nake so a Arewa. Comparison zan yi. Arewa a gefe a nan ne, kudu a gefe a nan ne. Kai, Arewa yana da daɗi wallahi. Shi ne na taho na ce in aura Bahaushe. Aurensu yana da daɗi, zama da su yana da daɗi. A cikin Arewa, zaman lafiya, makwabta. Kai, a kudu, a garinmu wallahi ba ruwanmu da makwabta, ba ruwanmu, kowa a gefe a ɓangaren shi. A cikin gida ɗaya ma kowa ba za ka san ma waye a saman, waye a ƙasa, kowa zamansu suke yi. Ba Arewa makwabta shine abokan hiranka. Za ka ganin maza za su taru a gaban masallaci ana hira, gama sallah ana hira, kowa yana bringing understanding da skill ɗin shi da experience ɗin shi. A kudu ba a yi irin wannan. Another one shine aure. Kawa aure, arewa yana da daɗi. Za su ciyar da kai, za su baka kaya, za ka baka komi, gidan zama, komi da komi abin da kike buƙata sai maza Arewa za baka. A kudu kai ne za ka je ka nema. In baki nema kuma ina ruwansu. Ke za ki je za ki gani mata da basin suna hawa bene, suna bin, suna diba concrete suna zuba. Because in baki yi ba, ba za ki ci abinci ke da yaranki. But Arewa matansu suna zaune da kwaliyansu da kayansu, suna zaune suna kallon TV. Maza zai fita su wahala su kawo kuɗi a basu a su dafa abinci. Kai, abin da shine yake burge ni. Shine na zo na ce kai, ni dole sai na aura Bahaushe. An gani na na yi shi. Abu uku kuma shine kayansu da sauƙi. In za ki da kuɗinka 500 ya saya maka nama a Kano. Lokaci ina zama a Kano, 500 sai ka ci nama. A kudu kana hauka, kilo ake saida. Za ka ji kilo 75, kilo 10,000 a cikin girki ɗaya. Ina za a yi a wannan rayuwa da rayuwa da tsada? Kudu wallahi abubuwansu ya yi tsada, gidajensu da tsada, mutane su ma da tsada. Another one shine addini. Arewa su ina da shi, suna da shi wallahi. Addini, sun riƙe addini da hannu biyu. A kudu ana yi, a kudu ana yi, but ba su kai irin wannan. Za ka gani kowa sun riƙe addinin nan haka. Ba irin kashe-kashe ba yanzu ba, suna so su ɓata muna garinmu. Gari mai sauƙi za ka gani Inyamuri zai bar kasansu su zo Kano, su zo su zauna. In ka same su ka ce Biafra, ya ce kai, kada, kar ka faɗa irin wannan Biafra, mu ba ma cikin Biafra ba. Shine Arewa da daɗi. Wallahi ina cikin murna, ina jin daɗi. Ni na aure Bahaushe, na haife kuma yara, zan tsaya a gidigba a ce yara na Bahaushe, Bahaushe da Bahaushiya. Kar ku ce ba iya Hausa. Kasan koya nake yi, ina koyarwa, ina koya, na koya sosai. Na ce kuma mutane wata rana za mu yi abin da za mu yi a Queen Amina TV, za ku zo ku koya mun aka yi, aka faɗa, aka yi wannan, da aka kira shi language. So shine na zo na ce in gaishe da mutane mu masu bin mu Arewa, mu tsaya gidigba, mu yi ƙoƙari mu gyara kasanmu. Because kasanmu kowane bako in ya zo zai ce kai, wannan gari ba mu son tafiya. Muna nan, muna ciki Arewa, muna jin daɗi zama da ku, muna jin daɗi da mallaka da ku. To, kar in yi surutu da yawa. Za mu sai kun gan mu a lokaci. Kar ku manta ku bi mu a Queen Amina TV. Muna kawo muku abubuwa yake faruwa a duniya a Instagram, YouTube, TikTok and Facebook. Salamu alaikum, sai kun ganni a wannan lokaci.